أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصل اللهم على سيدنا محمد. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 13 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1448, wadda ya daidai da 28 ga watan shida, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, in ya inganta yana da shekara 2026. Yau cikin ikon Allah ya kawo mu wannan masallaci, masallacin Agga, domin muhadara ta ƙarshe a wannan zango na ziyaran babban malaminmu a Sheikh Dr. Shu'aib Abubakar Idris Al-Muhaddith. Wannan bawan Allah ya shafe kusan sati guda tare da mu, kuma dama kamar yadda aka saba yana da cibiya da ake kirata Markazul Dirasati Sunna Annabawi. Wannan markaz ko foundation tana haddatar da ɗalibai hadisai ingantattu da suka inganta daga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Bayan haddatarwa, yakan jagoranci fassara musu da sharha na wa'annan hadisai. Da safen nan, a cikin wannan sati biyu da aka yi muhadara, akwai yaranmu wa'yanda suka haddace hadisai wadda bai kasa 300 ba. Akwai wayanda suka yi fice, wasu sun haddace abin nan Umdatul Ahkam, kuma an yi musu sharha, malam da kansa ya jibanci karantar da su ma'anar wannan hadisi, banda hadisai wayanda yake sahihai ne, muttafaqun alai ko fi mattafaqa alaihi shaykhan, ko wayanda Imamul Bukhari da Muslim suka ittifaki a kai, duk ɗalibanmu sun haddace. Kuma wayanda suka je sun ga yadda yaranmu suka karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka. Ummu Zar'in li Abi Zar'in, kowa ya san hadisi ne mai tsayi, amma dai ɗaya daga cikin ɗalibi ya tsaya ya karantar da ko ya karanto wannan hadisin, sai dai kawai ka ji tuh tuh tuh, saboda hadisan sun tattara lugogi ne wadda yake na hadisi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka mai da alkhairi. Kuma wannan daura shi ya assasa shi, amma yanzu insha Allah kusan ba inda ba a wannan daura a faɗin ƙasar nan. Ana yi a Bauchi inda yake, ana yi a Maiduguri, ana yi a Adamawa. Adamawa wannan karo na huɗu kenan ake wannan duk shekara. Kuma ana na ƙasa baki ɗaya a Kano.
Kuma insha Allahu nan da ba zai ɗau ɗan lokaci kaɗan ne, insha Allahu za a gabatar da wannan daura a Kano, insha Allah. Saboda haka wannan aiki da wannan bawan Allah ya assasa, muna mai fata Allah ya sa masa ladarsa a mizani. Kuma yadda yake assasa wannan, wato bai da ƙiuya, bai da shayi, yana tare da ɗalibai. Ni na tabbatar ba wai fata muke ko kuma addu'a muke na takaitar rayuwarsa ba, amma ko baya nan, wannan yadda ya assasa wannan mu'assas, in Allah yadda Allah zai gudanar da shi ko baya nan. Kuma wannan alama ce ta karɓuwan wannan foundation, kuma muna masa fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mai da alkhairi. Malam bai buƙatan wani tarjama ko introduction cewa waye shi ko ba shi ba. Wato shi kansa ko karatunsa ya isa ya wadatar da kai cewa waye Dr. Shu'aib Abubakar. Kuma kamar yadda muka sani ko na faɗa, ranar Juma'a da ya gabata na wannan sati ya yi muhadara a masallacin Dobeli, ginshikin gina al'umma ta gari bisa hasken Alkur'ani da sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan muhadara da mai wannan take shi aka gabatar a masallacin Dobeli tsakanin magariba da isha ranar Juma'a. Jiya mun je masallacin Ambassador tsakanin magariba da isha, ya gabatar da gudumawar ilimi da kuma malamai gurin gyaran al'umma. Ba yadda al'umma za ta zama ta gari sai ilimi ya wadaci al'umma. Duk lokacin da jahilci ya yi katutu a cikin al'umma, babu yadda za ta yi ta zama nagari. Kuma ba a samun cikakken ilimi sai in malamai arrabbaniyun sun karantar da mutane, ba malamai na social media ba. Allah ya saka malam da alkhairi. Yau kuma insha Allahu malam zai yi mana muhadara ne akan yadda ya kamata mu fahimci menene sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnan kuma mu fahimce shi fahimta ingantacciya. Domin kana iya fahimta a wa'azi ana wane malam ahlus sunna ne, wane yana karantar da sunna, sai ka kasa gane wacce ce sunnar, ya kuma ya kamata ka fahimci sunnar fahimta ingantacce. Wannan magana ina jin idan malam ya shige shi watakila za mu iya bambanta wannan ma'ana fahimtar sunna fahimta ingantacciya. Muna fata Allah ya yi malam jagora, Allah kuma ya saka mai da alkhairi, Allah ya riƙe hannunsa da kuma bakinsa gurin faɗin daidai. Muna kuma fata Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya yawaita irinsu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Ba tare da na tsawaita ba saboda lokacin takaitaccen lokaci ne, zan gabatar da abin magana zuwa ga shi malam domin ya soma muhadararsa. Falyatafaddal a Sheikh mashkur insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu albarka, masu bibiya da masu kallo da mahalatta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da nufinsa Muke haɗuwa a wannan dare na wato daren Litinin, yinin Lahadi, wanda yake 13 ga watan Muharram, shekara ta 1448 na hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 6, shekara ta 2026 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka na Agga Center da ke nan Jimeta, Yola, a jihar Adamawa, don munasaban wannan daura da wannan cibiya ta karantar da sunna ta Afirka ta shirya reshenta ta jihar Adamawa, wadda za mu gabatar da abin da ya sawwaka na faɗakar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu da rayuwanmu, wadda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, mu aikata daidai, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. La shakka wannan maudu'i maudu'i ne mai girman gaske, wato yadda ya kamata ka fahimci sunna. To in ana maganan sunna, ana maganan asali cikin usul da addini ya ginu a kansu, wanda za mu ce da su addini ya ginu, Alƙur'ani da sunna. In ana maganan sunna, ana maganan hadisi. In ana maganan hadisi, ana maganan annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda in an ce hadisi ana nufin maganganun manzon Allah da ayyukansa da abin da aka yi ya tabbatar da shi, ko abin da ya zo na sifofin annabin Allah na halittansa ko ɗabi'unsa. To wannan ita ce sunna. To wannan asali wanda muka ce da shi da Alƙur'ani addini ya ginu, ba a raba tsakaninsu, kamar yadda musuluncin mutum ba zai cika ba sai ya yadda da la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. To musuluncinka ba zai cika ba ka ce ka yadda da Alƙur'ani ba ka yadda da hadisi ba. Dole ne waɗannan a tare suke. Da annabin Allah ya tabbatar mana duk wanda ya riko da su ba zai ɓata ba, suna tare ila ƙiyamis sa'a. Wanda hadisi shi ke bayani, shi ke fito da abin da yake ƙunshi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka la shakka mai da hankali da kulawa da ba da muhimmanci ga waɗannan asali guda biyu dole ne akan dukkan musulmi. Yadda kake ba wa Alƙur'ani muhimmanci wajen karantawa da haddacewa da sanin ma'ana, to la shakka hadisan manzon Allah sun cancanci wannan kulawa ɗin, saboda shi zai sa ka samu fahimta sabtatacce, ingantacce, ka bauta wa Allah yadda ya kamata. Saboda hadisi shine sura practical rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar annabin Allah a aikace shine hadisi. To amma kamar yadda muka ce waɗannan asali guda biyu ba sa rabuwa, kuma da su addini ya ginu, kuma Allah ya tabbatar da haka, inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a, da kuma jagororinku, shugabanni, da waɗansu ke ce malamai ake nufi. To a da can malamai su ne shugabanni.
Su ne ulul amr, masu faɗa a ji a kan sani. Sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka samu saɓani ko jayayya a tsakaninku akan wani abu, shay'in wannan ya haɗa abin addini ne ko rayuwa, ina mafita? Ya ce farudduhu ila Allahi war rasul, ku mai da warware wannan saɓanin zuwa ga Allah, kenan zuwa ga Alƙur'ani, war rasul, zuwa ga annabin Allah lokacin da yake raye. Da mun ga sahabban manzon Allah, idan wani saɓani ya shiga tsakanin su, sukan tafi gurin manzon Allah wajen warware wannan saɓani ɗin. Bayan rasuwan annabin Allah, a mai da saɓanin zuwa ga sunnarsa. Shine an daidaita tsakanin raba gardaman da Alƙur'ani yake yi, haka hadisan manzon Allah suke raba gardama a tsakanin al'umma. Wanda ka san wannan, duk wanda ya ce maka saɓanin haka, ka riƙe ɗaya ka bar ɗaya, to ya ɗauko hanyar da ba za ta ɓulle da kai ba. Saboda an barka da Alƙur'ani, abubuwa da yawa ba za ka yi su ba. Kenan Allah ya nanata ati'ullah wa ati'ur rasul. Bal Allah ya saka tabbatar da da'awan son Allah yana fitowa ne wajen yin koyi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce qul, ka faɗa musu, in kuntum tuhibbuna Allah, ka faɗa musu inda gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. Ya za ka yi ka bi manzon Allah? Yanzu kana ganinsa? To ta yaya za ka bi shi? Ai ka bi sunnata. In ka bi sunnata, menene natijar da'awa? Kana son Allah kenan. Du mai cewa yana son Allah, alaman son Allah yayi ke riko da sunnan manzon Allah. Ya ce fattabi'uni yuhibbukumullahu. Ba fa kai ka so Allah ba, a'a, bin annabin Allah zai sa Allah ya so ka. Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. To la shakka babu mutumin da za a ambaci annabin Allah ya ce baya son sa. Dukkanmu muna son annabin Allah. Ba wanda za a ce masa ga sunnan manzan Allah ya ce baya son ta, sai wanda Allah ya ɗebe wa albarka. To amma shin dukka sunna abin da aka jingina aka ce annabin Allah ya ce ko ya aikata, haka abin yake? Ko akwai ƙa'idoji da aka sanya wajen tabbatar da wannan abin jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake? To Allah ta'ala bai bar waɗannan asali guda biyu hakan nan kowa ya faɗi son zuciyarsa a cikinsu ba. Yadda Allah ya aiko annabin Allah, ya tsare shi, ya tarbiyyantar da shi tun kafin zamowansa annabi, har ya zo ya zama annabin Allah. Allah bai ƙyale shi shi kaɗai ba, sai da ya zaɓan masa mutanen kirki nagartattun da ba a yi irinsu kuma ba za a yi irinsu ba. Bayan annabawa ba a yi irin sahabban manzon Allah ba, kuma ba za a yi irinsu ba. Duk wani a yau ƙarya yake ya ce ya yi irin abin da sahabbai suka yi. Dan ma a gwada maka cewa ba za a yi irinsu ba, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Sa'id al-Khudri, annaban Allah ce la tasubbu ashabi, ina gargaɗin ku kada ku yadda ku zagi sahabbaina. Law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaban, Da za a ce ɗayanku dukiyansa ya kai dukiya, ya ce wanda dukiyan zinari ne na halal ya tara shi, a ce zai ciyar da wannan dukiyan da ya kai Uhudu yawa. Wato babu dutsen da ya kai Uhudu girma, shi yasa ake buga misali da shi a wancan lokaci. Yana ɗaya cikin hanyoyin sharhin hadisi. Annabin Allah yakan yi sharhi bayanin sunna ta hanyar buga misalai, saboda su fahimci girman abin. A ce Uhudu, wanda a Madina babu dutsen da ya kai shi girma. A Yola wani dutse ya fi girma? Bagale. To a ce dutsen Bagale, ka dukiyanka zinari kuma, mun san dai zinari shine kulle ƙofa a duk duniya, an yadda shine kiman dukiyan da aka mallaka. A ce dukiyarka ya kai wannan kuma na halal, ka ɗebe shi gaba ɗaya ka ciyar da shi fi sabilillahi ta inda Allah yake so ya yadda da shi. Ya ce ladan da za a baka na wannan ciyarwa bai kai mudun da sahabi ya ciyar ba ko rabin mudun da ya bayar. To waɗannan bayan Allah, annaban Allah, Allah ya zaɓan masa su su kasance tare da shi, saboda shi ya tarbiyyantar da su. Allah ya zaɓa masa. In kaji mutum na zagin sahabban manzon Allah, ba mai albarka ba ne, saboda kai tsaye yana cin mutuncin annaban Allah ne. Saboda haka Allah ya zaɓan masa waɗannan, yake karantar da su, wahayi ya sauka, wanda in an ce yadda za a fahimci sunna ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan bayin Allah, Alƙur'ani in ya saukan wa annabin Allah, farkon mutanen da za su fahimta a karantar da su su karɓi wannan Alƙur'anin bayanin manzon Allah su ne sahabbansa. Wannan bayanin da annabin Allah yake yi ko ya yi a aikace, wannan fa ita ce mai sunna, wanda annabin Allah ya yi amfani da salo daban-daban wajen bayanin sunna. Daga cikin salon da annabin Allah yake amfani da shi, mun faɗi ɗaya, shine buga misali. Saboda buga misali yana kusanto da ma'ana. Daga cikin buga misalin da annabin Allah ya yi wajen bayanin sunna, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa, matata ta haihu, ni balarabe ne farin fata, matata balarabiya ce farar fata, amma ta haifi ɗa baƙi, baƙin fata. Wannan haɗin ya yi? Yanzu a samu baƙi walak mijin da matar su haifi fari fat, zargi ba zai shigo ba? Kai kanka ka ga matarka ta haifi gashi sak balarabe, ya za ka ji? Kaga ai shi yana ganin ya samu wani dalili, bai dai kai tsaye zarge ta ba, bai san kuma tana wani mu'amala ta saba wa Allah ba. Sai zo gurin manzon Allah ya ce, annabin Allah, ka ji abin da ya faru. Annabin Allah sai ya ce masa, kana da raƙuma? Kaga me yake son ya buga masa misali? Ce, kana da raƙuma? Ya ce, eh, ina da raƙuma. Ya launinsu yake? Ce, dukkansu farare ne. Misali ya ce. Ce, akwai wani launi daban, akwai wani kala daban a cikinsu? Ce, eh, akan samu baki ko ja ya fito a cikin fararen.
Ce ta yaya aka samar da baƙi gashi dukkansu farare ne? Ya ce wata ƙila can sama ya gaji kakanni ne a can can, ƙila daga can ne aka samu, shi kuma ya gado ya fito da wannan kalar. Ce to ba ka ganin matar taka ma ko haka ne ɗan nan? Kaga ya kashe magana. Ya kashe maganar ta hanyar wannan buga misali. Da ko jiya mun kawo hadisin Abu Umama al-Bahili da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad game da saurayin da ya musulunta, ce shi ba zai iya daina zina ba. Kenan annabin Allah ya yi bayanin sunna wa sahabban manzon Allah. To amma idan muna maganan sunna a wannan zamani a yanzu, shin kowa da kowa ne zai ɗebo ya yi bayanin sunna? To ka san ita sunna tana da ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangaren isnadi, akwai ɓangaren matani. Wanda akan wannan annabin Allah shine tushen mafitan hadisi. Su waye suka je hadisin a gurinsa? Sahabbai. Wanda wannan silsila ce addinin musulunci abin da ya bambanta da shi da sauran addinai shine wannan silsila ta cewa wane ya ji daga wane. Sauran addinai ba su da wannan, Allah bai masu wannan gatar ba. Yau Kirista ya baka isnadi zuwa ga Annabi Isa, ƙarya ne. Isnadi ingantacce babu shi. Miza ce ta al'umman annaban Allah. To wannan zamani sahabbai su ji daga annabin Allah, babu wani tazara tsakaninsu da annabin Allah. Kuma Allah ya gina wannan al'umma ta sahabbai dukkansu masu gaskiya ne da amana. Allah ya kange munafukai daga zamowa cikin ɗaliban annabin Allah. Ba su ɗaukan ilimi, ba su yaɗa ilimi. Shi yasa Allah ya ce wa minhum man yastami'una ilaik hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Ce a cikin waɗanda suke gabanka munafukai kenan. Man yastami'una ilaika, wanda suna nan inda kake karantarwa kaman suna jin abin da kake faɗi, alhali abin ba sa jin sa. Har sai an gama an tashi majalisi an fita, suke tambayan mutanen kirki sahabbai, wai ɗazun nan kan me annabin Allah yake faɗi ne? Saboda haka wannan ƙarni na sahabbai ƙarni ne na mutanen kirki. Shi ya saka aka yi ittifaƙi malamin hadisi, malamin da ake kiransu malamin aljarhu wa ta'dil, malamin yabo da fallasa, suka ce kasancewan mutum sunan shi sahabi to ya sallaka siraɗi, ba a bincike akan halinsa da ɗabi'unsa, kawai ya riga ya ci makin 100%. Saboda abin ya wuce cewa kai ne za ka wanke shi, Allah da kansa ne ya jibinci wanke su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya riga ya yadda da su. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. So daga sahabbai a wannan ƙarnin dukka abin da yake gudana na hadisan manzon Allah ingantaccu ne. Duk abin da aka jingina wa annabin Allah, da zaran sun ji waninsu ya ce annabin Allah ya ce, ba zai tsaya ya ce a'a bari in tabbatar haka ne ko ba haka ba. Wanda kenan akwai amana, akwai gaskiya, akwai yadda a tsakaninsu. Shi ya saka ko hadisin da muka yi ishara jiya na batun haramta giya, hadisin Anas da ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da mai shela ya shelanta cewa an saukar wa annabin Allah haramta giya, sahabbai nan take suka yi imtithali, ba su tsaya kokontun cewa shin haka ne annabin Allah.
Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, lokacin da aka canza alƙibla, an canza alƙibla sallar la'asar. Annabin Allah ya yi sallar la'asar a masallacinsa yana kallon sabon alƙibla, shine ɗakin Ka'aba. Haka ko? Da can nan ake kallo, yamma ake kallo. To akwai wanda suke tahowa daga nesa, daga Quba da sauran gurare, sun zo sun yi sallah tare da manzon Allah, sun tabbatar an canza alƙibla. Wani mutum da ya koma Quba ya tarar da su a masallacin Quba suna sallah. Su wannan saƙon bai isa masu ba, suna cikin sallah. Ya zo yana musu magana suna sallan, yake ce musu, na shaida an saukar wa annabin Allah Alƙur'ani, wanda wannan ke tabbatar mana aya ɗaya daidai yake da Alƙur'ani. In ka wulaƙanta kalma ɗaya Alƙur'ani, Alƙur'ani ka wulaƙanta gaba ɗaya. Ya ce na shaida an saukar wa annabin Allah Alƙur'ani, an canza alƙibla. Suna fa cikin sallar, ba su saya wata wata ba, saboda sun san waɗannan mutane ba sa faɗan abin da yake ƙarya. Dan Allah, wace irin tarbiyya annabin Allah ya yi? Shi yasa Allah da kansa ya jibinci zaɓen masa waɗannan mutane. Nan take a cikin sallan suka canza. Mata suna ta baya, haka aka juya, mata suka dawo inda maza suke, maza suka koma inda da mata suke, liman ya koma a gaba, aka ci gaba da sallah. In kai ne kila kana sallah, wani ya zo ya ce maka kai ka saba alƙibla, kila ka ce to na ajiye wannan, bari in ɗauko wata sallar. Kaga kai tsaye suka karɓa. To wannan ƙarni na sahabban manzon Allah, duk abin da suka jingina wa annabin Allah gaskiya ne, kuma fahimta nagartacciyar fahimta suna da ita. Shi yasa da zaran sun ga mutum yayi abin da ya saba wa annabin Allah, suka ce da za ka mutu akan haka, ka mutu ba akan sunnan manzon Allah ba. Shi yasa in sun ga abu, annabin Allah ke fassara musu. In ya faɗi magana ya yi saɓaninsa, sai su yi me? Su ce annabin Allah an canza ne. Misali hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Ummu Salama. Annabin Allah ya haramta ko kuma ya ce ba a sallan nafila bayan la'asar. Ummu Salama ta riƙe wannan. Wata rana sai ta ga annabin Allah bayan la'asar yana sallan nafila. Sai ta ce wa ‘yar aikinta, ki tafi, kila annabin Allah mantuwa ya yi, ki je ki tsaya gefe, in kin ga yana sallah kar ki masa magana. Ta tare yana sallah da idar, sai ta ce, Ummu Salama take cewa, annabin Allah ka hana sallah bayan la'asar kuma gashi kai kana yi. Saboda abin da suka riga suka riƙe na cewa gashi shine annabin Allah ya ce a'a, na yi baƙi ne suka shagaltar da ni sallan nafilan da nake bayan azahar, shine ban samu na yi ba, shine na yi shi yanzu. Shine hadisin Aisha yake ce annabin Allah in yayi abu yakan tabbatar da shi, sai ya zamana daga lokacin kuma bai daina sallan nafila bayan la'asar ba. Haka hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Abu Darda. Wata rana suna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ji yana cewa al'anuka bi la'anatillah, ina la'antanka da la'anan Allah. Ya maimaita haka, sai suka ga ya mika hannunsa. Da aka idar da sallah suka ce annabin Allah, wani sabon salon sallah ne yanzu? In muna sallah mu dinga ce al'anuka bi la'anatillah kuma mu dinga mika hannunmu. Ya musu bayanin dalilin da ya sa ya yi haka, cewa ai yana cikin sallah shaiɗani ya zo zai ɓata masa sallah, shi ne ya nemi tsarin Allah daga wannan shaiɗanin da ya ki tafiya, shi ne mika hannu zai cafko shi. To kenan ba wai salon sallah ne ya canza ba, a'a wannan ga dalilin da ya sa ya yi haka. Haka hadisin da ya tabbata Sunanun Nasa'i, hadisin Shaddad bin Aus, Allah ya ƙara masa yadda.
Ce wata rana suna sallah tare da manzon Allah, sai ya yi wata sujada ya tsawaita ta saɓanin yadda suka saba, kai har suka zaci ko wani abu ne ko annabin Allah rasuwa ya yi a cikin sujada saboda daɗewa da yi. Da ya ɗago aka idar da sallah suka ce annabin Allah kenan wannan sujadan kullum in muka zo tsawaita ta za mu yi daban da sauran sujudodin da muke yi. Ya ce musu a'a, muna cikin sallah ne, ɗaya daga cikin jikoki na aka ce Hassan ko Husaini na yi sujada ya hau bayana, na ga gwara na bashi ya gama biyan bukatansa tukunna, inda kai ne kuna san shi ne ya gama ya sauka kafin na ɗago. Saboda haka dalili ne sallan da kuka sani ba ta canza ba. So wannan bayani annabin Allah yake ta musu na yadda ake sallah, yadda ake azumi, ya musu sharhi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Sahabbai sukan yi ijtihadi na fahimta alqur'ani, amma zai iya zamowa ijtihadin su kuskure ne. Lokacin da Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, har zuwa wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Nan ayat ta tsaya, babu min al-fajr din. Kaga iya fahimtan da akwai Adi ibn Hatim wanda ya zo hadisin Sahal ibn Sa'ad, dukansu a Bukhari da Muslim. Da ya karanta ayar sai ya nemo zare da baki da fari, ai shine zahiri ko, sai ya sa a ƙarƙashin fulonsa, yayi ta ci, yayi ta ci, tunda Allah ya ce har sai kun ga farin zare ya bambanta da bakin zaren nan kafin ku daina ci. Sai zo ya gaya wa annabin Allah, ce ni fa wannan ayan ga fahimtar da na mata. Annabin Allah ya ce lallai fulon kan nan da faɗi yake, in dai zai iya toshe khaytul abyad min al khaytul aswad. Yace ba abin da ake nufi ba kenan, sai Allah ya saukar da min al fajr. To wannan bayani haka annabin Allah ya rinka wa sahabbai bayanin hadisi. Kuma a wannan ƙarni na sahabbai dukkan mutane ne masu gaskiya, babu ƙarya. Sun riga sun ƙyamaci ƙarya, annabin Allah ya tsorata su akan masa ƙarya. Ana haka annabin Allah ya zo ya tafi, sahabbai suka fahimci fa yanzu fa wannan nauyi na isar da saƙon musulunci ya hau kansu. Kuma a lokacin fitina ta faru da ba a taɓa samun irinta ba, aka samu ɓaraka, waɗansu suka yi ridda, waɗansu suka je suka yi imani da mai da'awan manzanci bayan manzan Allah, waɗansu suna musuluncin amma suka ce akwai abin da ba za su yi ba. Sai zakka dai dama an ce khudh min amwalihim, annabin Allah aka ce, tunda babu shi a yau kaga fahimta ce. Da duk wannan a yau akan same shi, mutum kawai ya je ya ɗebi fahimtansa wata gurguwa ya wasa guba a cikin al'umma. So da haka Abubakar ya ce shi kuwa duk wanda ya ce zai raba tsakanin zakka, sallah da zakka kuwa sai ya yake shi. Haka Allah ya zo ya magance wannan matsalar. Abubakar Allah ya masa wafati, Umar ya karɓa. Dama shi Umar mutum ne wanda babu sassauci akan al'amarin addini, ba a wargi ya ƙyale mutum. Saboda haka lokacin Umar baka isa ba, maƙaryata masu ƙoƙarin jingina wa annabin Allah wani abu ba su isa ba. Da ya ji labari zai kira ka, ka zo gabansa ka tabbatar da wannan da'awa da kake, in ka kasa ya zane ka, kuma ce daga yau kar ka sake karantar da al'umma.
Saboda haka shi yasa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Hudhaifa, Allah ya ƙara masa yadda, ce wata rana suna majalisin Umar, sai Umar ya ce, wa ya haddace hadisin da annabin Allah ya bayar, ya faɗa game da fitina? Sai Hudhaifa ya ce, na san hadisin. Annabin Allah ya ce fitinan da ke samun mutum ya fitinu, iyalansa su shagaltar da shi, ya rasa wata farilla, ya rasa kaza, ya ɗan samu wani matsala na saɓon Allah, ya ce sallah, azumi, sadaka sukan kankare masa wannan zunubin. Umar ya ce ba wannan fitinan nake faɗi ba, fitinan da annabin Allah yake cewa takan taho kaman guguwan teku take tahowa ƙarfinta. Sai ce ita ɗin ma na haddace, na santa, amma kai Umar, wannan guguwar tsakaninka da ita akwai ƙofa da aka rufe, ba za ta same ka ba. Sai Umar ya ce masa, wannan ƙofar buɗe ta za a yi ko karye ta za a yi? Sai Hudhaifa ya ce karye ƙofan za a yi, ba cikin sauƙi za a buɗe ƙofar ba. Sai ya ce, Umar sai ya ce, to in aka karya wannan ƙofar har abada babu wanda ya isa ya mai da ƙofar. Ita ce har yau muke cikinta, ba wanda ya mai da ita. Bayan an tashi majalisi sai suke tambayan Hudhaifa, ɗalibai ba su fahimci wannan lugus, wannan abin da ya gudana tsakanin Umar da Hudhaifa ba. Suka ce, Umar ya gane abin da kake nufi kuwa? Sai ya ce ya fahimci abin da nake nufi, kamar yadda jahili yau in ka ce masa gobe, ai gobe ba za ta zo ba sai an samu dare. Wannan yana buƙatar sai an karantar da kai? Kowa yana da wannan ilimin. So da haka yake cewa a Umar shine wannan ƙofar. Tun ran da aka kashe Umar, bala'i ya bazu na kashe shugabanni a cikin al'umman musulmi. Da aka kashe Umar, 'yan bidi'a suka soma fitowa, amma ba su iya raba kan musulmi ba. Har yanzu musulmi kansu a haɗe yake, ƙarƙashin jagoranci guda ɗaya suke, shine Uthman. To ana nan aka sake shiryo kashe Uthman. 'Yan ta'adda suka shiryo, suka ƙwace Madina, suka kashe Uthman, wanda annabin Allah ya riga ya gaya masa za a kashe shi, kuma kar ya yadda ya sauka, ko da ya za a yi masa, kar ya yadda ya ba su. To kashe Uthman shine fitina ta ɓarke a cikin musulmi. Daga kashe Uthman sai fitina ta ɓalle, aka samu ɓangaranci. Daga nan ne aka samu ɓangaren Uthman a ɓangaren Ali a kan mas'alar a nemo waɗanda suka kashe Uthmana tukunna ko kuma a naɗa shugaba tukunna. To nan ne aka samu saɓani ɓangaren Aisha, Talha, Zubair. Aliyu kuma can aka naɗa shi. To daga nan ɓangaranci aka musulmi suka fita daga zamowa ƙarƙashin shugaba guda ɗaya na wannan lokacin, amma ya sake dawowa lokacin Banu Umayya. To wannan fitinar, to nan ne yanzu batun ƙarya da jingina wa annaban Allah abubuwan da ba su dace ba aka fara su. Shine Ibnul Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak yake cewa da can ba su kasance sukan yi bincike akan isnadi ba. Menene isnadi? Shine jerin mazaje malamin da suke kaiwa zuwa ga matanin hadisi, maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da can in mutum ya ce ƙala Rasulullah, kamar yadda muka faɗa, karɓa za a yi, saboda duk gaskiya ne, kowa an san shi. To amma da wannan fitina ta faru, Sai aka samu maƙaryata sun bayyana, masu ƙirƙira hadisi su jingina wa annabin Allah wanda yake mara wa ɓangare cikin ɓangarorin da suke, cewa annabin Allah ya ce ɓangaren mu shine kaza, ɓangaren mu shine kaza, su ƙirƙiro hadisai da zai ɓata wancan ɓangare, cewa annabin Allah ya ce waɗancan ɓangare kaza ne su, kaza ne su, kamar yadda muke ganin siyasan yau. Kowace fati ta yabi nata, ta ɓata ɗaya fatin. To wannan abin a lokacin ya bayyana. Ya ce lokacin da suka fahimci wannan, tunda Allah ya yi alkawari zai kare Alƙur'ani da sunna, zai kare wahayi, sai ya zakulo mazaje da idan ka zo da ya tabbata Abdullahi bin Abbas, Bushair ya zo yana ce masa ƙala Rasulullah, ƙala Rasulullah, ya ga ya kau da kai baya sauraronsa. Sai ya ce, Abdullahi bin Abbas, ni ne ke karanta maka hadisan manzan Allah, yadda na san ka da son manzan Allah kake kau da kanka baka sauraro na? Ya ce wannan a da kenan. Da ne mutum da ya ce ƙala Rasulullah, duk abin da muke za mu bar shi mu saurare shi. Amma lokacin da mutane suka hau abin hawa mai sauƙi da mai wahala, sai muka kasance idan ka ce ƙala Rasul sai mun kalla, mun tace, mun tantance tukunna. Shine Abdullahi bin Mubarak yake cewa da ba sa tambaya game da mazaje, bincike akan tarihinsu, su san asalinsu, su san yadda suka yi karatu, su san alaƙarsu. Sai da wannan fitinar ta faru, idan mutum ya ce ƙala Rasulullahi kaɗai, za su tambaye shi menene isnadin maganar, tunda kai baka ga annabin ba, ta yaya, wa ya gaya maka? Su sammu rijalakum, ka gaya mana silsilar da ta kai ka zuwa ga annabin Allah, tunda kai baka yi rayuwa da annabin ba. In kai tabi'i ne, dole akwai wanda ka ji a gurinsa. In kai atba'u tabi'in, sai ka faɗa mana silsilar isnadinka. Kawai abin da muke buƙata ka gaya mana, mu kuma sai mu kalla, tunda mun san tarihin kowa. Idan muka kalli sai ce idan mun ga Ahlus sunna ne, ku ji wannan maganar, ce in mun ga isnadin duka Ahlus sunna ne, ma'ana masu gaskiya, sai mu ce to wannan hadisin gaskiya ne, jingina shi ga annabin Allah ya dace. Idan muka kalla kuma muka ahlul bida, yan tawaye ne, khawarij ne, kaza ne, mu'tazila ne da sauransu, sai mu ce to wannan ƙarya aka yi, a mai da hadisin. Wanda kenan kafin ka kai ga fassara wa mutane hadisi, to farkon ƙalubalenka ka tabbatar da ingancin hadisin. Wanda kenan yana buƙatar ka zamana kana da wani kaso na sanin tarihin mazajen hadisi, wanda kenan ba a bar maka aikin ba a yau. Wallahi abu ne mai sauƙi mai wahala, shine duk wani wanda zaka ambace shi a Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasai ko Ibn Majah ko Musnad Imam Ahmad da sauransu, akwai inda malamin hadisi sun yi tarihinsa, daga haihuwarsa, neman iliminsa, matsayinsa, kominsa, ko mahaifin mutum ne. Wallahi malamin hadisi saboda amana sun ba wa mahaifansu matsayi a hadisi. Misali Ali ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah ibn Ja'far al-Madini, ɗaya daga cikin masana wanda ya rayu a ƙarshen ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku. An tambaye shi game da mahaifinsa, ya me matsayin mahaifinsa a ɓangaren hadisi? Ya ce mahaifina mai rauni ne a hadisi, kar ku karɓi hadisi a gurinsa. Yahya bin Sa'id al-Qattan lokacin da ya zo mutuwa, sai yake tambayan masu jinyansa, me za ku faɗi? Suka ce wallahi kai kan alhamdulillahi, amma abu ɗaya muke jiye maka, wannan yabo da fallasa da karin ka yi, wane ga matsayinsa, wane ga matsayinsa a hadisi. In an kawo shi yakan tsaya ya ware ya faɗi matsayin mutum, ya cancanta a karɓi hadisinsa ko bai cancanta ba.
Wanda wallahi wannan ka'idar da a ce 'yan jarida suna amfani da ita, da mun daina samun labarai masu cin karo da juna. Sai suka ce masa, wannan kawai muke jiye maka. Sai ce, wallahi da a ce annaban Allah shi zai yi husuma da ni ranar tashin alkiyama cewa na ji ana jingina masa ƙarya ban bashi kariya ba, na fi jin tsoron wannan akan a ce wani mutum ne na fallashe shi kuma ya cancanci fallasa saboda ba da kariya wa hadisan manzon Allah. Ce wannan nake ji. Saboda haka farkon mataki na bayani wa mutane, dan Allah kar mu rudu da cewa mutum ya ce annabin Allah ya ce. Tunda shi hadisi daga wannan lokaci da nake faɗa an samu ƙirƙirarru, shi yasa aka kasa hadisi. Akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'ifi, akwai maudu'i. Duka suna nan. Shi yasa a ƙarni, tsakiyan ƙarni na biyu, aikin da suka yi wa musulunci shine su tattaro duk wani abin da aka jingina wa annabin Allah. Sawa'un ya inganta bai inganta ba, za su koro shi da isnadinsa. Ta inda a wannan ƙarnin dama da sun kalli isnadi sun san wannan hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba. Saboda ka amana ga duk wanda zai yada hadisi a cikin mutane, ya tabbatar da hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Wanda kamar yadda na faɗa ilimi ne mai cin gashin kansa. Saboda ka wannan mataki amana ne. Da sahabbai kamar yadda muka faɗa ƙarshen rayuwansu aka fara samun wannan. Ana tafiya waɗancan sun tattara duk wani abin da ya jibinci hadisi. Aka zo shi Imamu Malik shi ma ya zo, shi sai ya zamana ya ce to shi zai tace abin da zai saka Muwatta zai zamana daga mutane ne wanda aka yadda da su aka yabe su. Duk mutumin da yake da wani bakin fenti babu shi, ba zan fito da hadisinsa ba. Amma wata ƙa'ida da ya kawo shi shine hadisai mursalai ya kafa dalili da su. Saboda haka ya za ka fahimci hadisi na ɗaya kenan. Ba kowa ne in ya ce maka ƙala Rasulullah ka yadda ba. Na ɗaya, amanan masu karantar da mutane da kawo hadisi, ƙarancin abin da ya kamata su yi, idan baka da aliyar, baka da masanin yadda za ka je ka binciko ingancin hadisi ko rashin ingancinsa, to mafi ƙarancin abin da za ka yi ka faɗi inda ka samo hadisi. Dan Allah, mafi ƙarancin abin da za ka yi wa al'umma, man asnada faqad ahala. Ka jingina hadisin, ka ce mana arba'una nawawi ya hadisin yake. In ka ce rawahu Abu Dawud, ka riga ka gama naka. Amma bai kamata ma tun da farko, tun da hidiman wannan ilimin an riga an yi shi. Akwai littattafan da ake kiransu kutubu takhrij. Sun riga sun niƙa, sun tace, sun tantance dukkan hadisan, sai dai su ce sahihun. Amma ka baza hadisi wanda wannan haƙƙi irin halin 'yan bidi'a, sai ya ce maka wannan hadisi ka karanta ka yi raka'a 100 a dare kaza za ka samu kaza. Don Allah, abin da muke so da kai, ka gaya mana ina hadisin yake, ba ma ka ce mana ya inganta ko bai inganta ba. Ƙarancin abin da muke buƙata, ka faɗa mana ina ka samu hadisin. Saboda in ka ce mani a Bukhari da Muslim yake, mun yadda mun san Bukhari da Muslim sun riga sun ɗauke wa al'umma cewa ku sani sai da muka tace mazajen hadisi wanda aka yadda da su kafin muka kawo. Kuma ƙa'ida ce, ba abu ne na son rai yadda waɗansu maɓarnata masu son su ɓata waɗannan asali suke ɓata hadisan Bukhari da Muslim da molonka. Saboda mutanenmu suna ruɗuwa da irin uslubin su Abdul Jabbar. Ya ɗauko hadisi ya ce muku wannan ya kamata jingina wa annabin Allah. Ba wannan ita ce ka'idar da malamai suka gina wajen inganta ko raunana hadisi ba. Ba zauƙi ba ne, ba ɗanɗanonka ba ne. Ƙa'ida ilimi ne wanda suka saka wa ƙa'ida. Shin akwai ƙa'idan da suka karya a ciki kafin?
Amma ka zauna kawai ka sha tin ka sha ka sha ka koshi, ka ce wannan hadisin bai kamata a jingina wa annabin Allah ba. So da ka babban amana, musamman Ahlus sunna, dan Allah in zaka yanko hadisi ka kafa dalil da shi, akalla ka san ina hadisin yake, ka gaya wa al'umma. Kamar yadda Sheikh Albani aka yi masa wannan tambaya, ya ce mutumin da bai san sahihi ko da'ifi ba ya zai yi? Ya ce akallu abin da zai yi in ya kawo hadisi ya faɗi ina hadisin yake. To wannan muna magana kafin ma fa ka shiga bayanin hadisin kenan. Sa'an nan in ka tabbatar da wannan wajen sharhin hadisin kansa, na ɗaya, in kana son ka fahimci bayanin hadisi, malamin hadisi irin su Imamul Bukhari, shi fa manufansa ba ya tattaro hadisai kawai ya sa maka ba, sai da ya fito da fiqhul hadith, wanda zaka ga hadisi ɗaya, misalin hadisin Safiya, hadisin Anas na yakin Khaibar, Bukhari sai da ya cire hukunce-hukunce wajen 38 a cikin hadisi ya masu babi. So in kana so in ka ɗauko hadisi, kar ka tsaya fahimtanka, guntun fahimtanka ka fassara wa mutane. Ka koma kutubu tabwib, littattafin hadisi da suke babi da tarjama, ka duba hadisin na a ƙarƙashin wani babi suka yi shi. Ala sabilil misali, mutum ya ɗauko hadisin ranar Juma'a, hadisin Abi Huraira wanda ya zo sa'a na farko kamar wanda ya yi hadaya da raƙumi, na biyu kamar wanda ya hadaya da kaza, har zuwa kwai, ya ce to ai ana iya hadaya da kwai. Farkon tambayan da za ka yi masa, ka ce masa wane ne cikin magabata ya sanya babul udhiyyati wal hadiyyati bil baydati? A ƙarƙashin cikin babuka da suka yi akwai wanda ya kafa dalili da hadisin a wannan? Saboda haka wannan dole ne ka je ka duba ina ne malamai suka saka, saboda wannan hukuncin ne suka ciro suka masa babi, musamman Sahihul Bukhari. Zai iya kawo maka babin da ka yi bugun duniya wani lokaci ba za ka iya gane alaƙan babin da hadisin ba. Wannan kenan. Sa'an nan mataki na gaba, waɗannan hadisai an masu sharhi. Ko kuma kafin ma mu je babin, in ka kawo, akwai abin da ake buƙata na bin diddigin hadisin, saboda hadisi yufassiru ba'dahu ba'dan. Hadisi ka bi diddigi, in ka same shi a Bukhari, Bukhari wani portion ya kawo, in ka koma Muslim za ka samu ƙari, in ka koma Abu Dawud za ka samu ƙari. Ƙarin nan kuma suna bayyana wani abin da bai zo a nan ba. Ala sabilil mithal, hadisin Umar na zuwan Jibril, wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Abi Huraira da yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman barizan linnasi, wata rana annaban Allah yana zaune a fili wa mutane, guri mai tudu. Wannan iya wannan gurin in ka tsaya a nan akwai ƙari, akwai sababi wanda yana ɗaya jikin abin da mai sharhi ko bayanin hadisi ya sani, shine sababu wurudul hadith. Me yasa annabin Allah yake zaune a fili? Wanda ya zo hadisin Anas bin Malik, hadisin Dumam bin Tha'laba, lokacin da ya zo gurin annabin Allah yana son ya yi tambayoyi ya tabbatar da abin da aka gaya musu, bai gane annabin Allah cikin mutane ba. Sai da ya shigo masallacin yake ce ayyukum Muhammad, waye a cikin wannan taron, waye Muhammad a cikinku? Sahabbai ne suka nuna suka ce hadar rajulul abyadul muttaqi, wannan farin mutumin da yake kishingidin nan shine annabin. Ba a gane shi, ba a tantance shi. To wancan hadisi kana yawman barizan linnasi, wata rana yana zaune a fili, sababin ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Dharr, ya ce da annabin Allah yakan zama cikin mutane ba a gane shi, in baƙo ya zo ba zai tantance shi ba. Sai muka nemi muka ce annabin Allah ka yadda mu gina maka dakali da za ka dinga zama a fili, wanda ya shigo ya san kai ne. To kaga wannan kana yawman barizan linnasi. Sai aka kawo Jibril ya zo ya fara masa tambayi, shin A iya abin da ka karanta arba'un hadisin Umar, akwai sallama? Kaga ba nakalto cewa Jibril ya yi sallama ba, amma in ka bi diddigin riwaya cikin Ibn Khuzaima, Sahihu Ibn Khuzaima, ya zo ya yi sallama. Sa'an na maganan asnada wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi wa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗora tafinsa akan cinyoyinsa. Tafin waye akan cinyoyin waye? Ina son wani ya gaya. Shin kamar yadda ya jingina gwiwoyinsa zuwa gwiwoyin annabin Allah, shin tafin nan ya ɗora akan cinyoyin annabin Allah ne ko kan cinyoyin kansa? Kaga in baka bi diddigin hadisin ba, ba za ka gane ba. Wani yanzu za ka ga hatta malamin fassara Ibn Uthaymin rahimahullah da ya zo fassaran wannan hadisi a cikin sharhin sa na Riyadus Salihin, ya ce ai Jibril ya sa tafinsa ne akan me? Akan cinyoyin kansa. Alhali riwaya ta tabbatar cewa ya ɗora tafinsa akan cinyoyin annabin Allah. Saboda haka tattaro riwayoyin hadisi, wanda shi ne abin da malamai daga suke yi, akwai mustadrak, akwai mustakhraj. Zai rage maka wata rigima. Shine abin da Alhafiz Ibn Hajar ya yi fice da shi cikin sharhinsa. Zai kawo maka magana sai ya ce watakila ana nufin kaza ne, watakila ana nufin kaza ne, watakila ana nufin kaza ne, sai ya shiga a'a kaza ne, saboda riwaya ta tabbatar da shi. Misali, ƙarshe da Jibril ya gama tambayoyinsa ya tafi, annabin Allah ce aje a dawo da shi ko lokaci ko a nan. Shin da ya ɓace ya tafi, annabin Allah ya gane shi ko bai gane shi ba? Ya san cewa Jibril ne tun zuwansa? A annabin don Umar ya ce la ya'rifuhu minna ahad, babu wani mun da ya san shi. Shin har annabin Allah ko banda annabin Allah? Eh, hadisi nan ba ku san shi ba?
Ana neman fassara ingantacce.
Saboda haka riwaya ta tabbatar annabin Allah ya ce bai taɓa ɓace mani ba, na kasa gane shi irin wannan karon. Sai da ya tafi ɗin na ce a nemo shi aka rasa shi, na gane ashe Jibril ne. Kaga cikin sauƙi in ka tattaro ka bi diddigi, wannan yana ɗaya jikin uslubi da ake bi wajen sharhin hadisi, wanda ɗaya jikin abin da Albani ya yi fice da shi ke. Za ka ga bin diddigi, ya kawo riwaya ya saka ta a nan ta inda za ta fitar da bayanin da watakila da an barka kai kaɗai an dinga samun saɓani a kai. Saboda ka dole ne ka yi ƙoƙarin bin diddigin riwayoyin hadisin a inda suka zo, wanda nake faɗa cikin sauƙi, in za ka koma irin su sharhin Fathul Bari zai tattaro maka riwayat a guri ɗaya. Sai kuma ka zama kana da kaso na lugar Larabci. Yanzu hadisin da ya faɗa, hadisin Ummu Zar'in, ayaya'u ghayaya'u tabaqa'u kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullallaki zauji kalaili tihama la harrun wala qarrun la sa'amata wala makhafa zaujil masu masu arnab war rihu rihu zarnab.
To ba gaji ba.
In baka da kason Larabci sai ka je ka yi ta bugawa. Yanzu akwai hadisin rasuwan Abubakar, lokacin da Aisha take jinyarsa, sai ya kalli kayan da ake jinyarsa da shi, ya ce idan ya rasu a wanke a ƙaro sabo guda ɗaya a haɗa masa likkafani da shi. Ya ce saboda ai likkafani lil muhlati. Me muhla? In aka barka a larabcinka kawai haka za ka ce na ɗan wani lokaci, saboda muhla ai ɗan lokaci ko, amma ba shi ake nufi ba. Iwo ne da abin da ke narkewa na jikin mutum yake nufi, zai lalata shi. So ba amfanin ka saka sabon abu. Hakan nan akwai ɓangare na mushkilul hadith. Dole ya zama na kana da kaso na sanin mushkilin hadisi. Misali, hadisin da ya shahara, hadis man adali waliyan.
Ƙarshen hadisin Allah ya ce ba na son, ba abin da nake son na aikata nake taraddudi irin abin da nake taraddudi na gudun ɓata wa mumini rai wajen ɗaukar ransa, baya so, mani ba na son ɓata masa. Me Allah yake? Allah yana shakka ne? Ko inna Allah la yamallu hatta tamallu? Me ake nufi da wannan? Da irin hadisin khalaqa Adama ala suratihi, sai ka san wannan ilimin mushkilul hadith. Mushkil bi ma'ana ma'anansa ba kowa ne zai yi fassara, shi yasa yan bidi'a za su iya ruɗar da kai ta hanyar mushkilul hadith. Maƙiya mustashriquna abin da suke riƙe suke ɓatar da mutane kenan, da muta'arid mukhtalaful hadith, hadisan da zahirin su akwai cin karo da juna. Dole ya zama na ka laƙance su kenan, ka san nasikh wal mansukh, ka san hanyar da za a yi jam'i. Dole ne idan za ka yi bayanin hadisi ka zama kana da wannan kaso na sanin mafita idan zahirin hadisai akwai cin karo da juna, ka zama kana da kaso na ilimin mukhtalaful hadith, musamman mushkilul hadith. Za ka ga kutukum wannan ya yi littafi Mushkilul Athar, At-Tahawi ko ya yi Mushkilul Athar, ya kawo maka hadisin da rikitattu ko wanda akwai ta'arud ko kuma wanda ma'anansu akwai rikitarwa, amma sai a tsaya a bayyana maka, a ware maka, a fito maka da cewa babu rikici a ciki. Masu rikita rikita rikicin a kansu yake. Da na yanda na faɗa muku yana ɗaya cikin abin da maƙiya suka riƙe na rikita mutane, mushkilul hadith da mukhtalaful hadith. To ya zamana wanda zai yi bayani ko ya yi sharhi yana da wannan baiwa na sanin wannan ɓangare ɗin. Sannan isti'ana kamar yadda na faɗa da shuruhat ko abin da malamai suka yi sharhi na waɗannan hadisai, kaɗan daga cikin abin da za mu iya faɗa a wannan zama kenan. Saboda haka mu sani a ƙarshe ba duk wanda ya ce maka annabin Allah ya ce ka yadda haka ɗin ne ba. Dole ne a bi wannan silsila ta tabbatar da ingancin hadisi kamar yadda muka faɗa a gangaro zuwa saura. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Shukran ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Daga yanayi ma ba sai an yi bayani ba. Wai Bahaushe na cewa masu ruwa su adda kifi. Malam yana cewa ba duk malamin da ya ce maka hadisi za ka yadda da shi ba. Wannan kuma yana nuna maka kenan mai kalkuleto ya faɗi. Ya ja hadisi cewa an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaga iyalansa a sa'a, sai ya ce ai sa'a awa ɗaya ne. Allah dai ya sauke. Wannan yana nuna mana hatsarin da muke ciki. Kuma kamar yadda Malam ya faɗa, mustashriqun wannan su ne abin da yanzu suke iya ƙoƙarinsu. Babban buƙatarsu shine ta yaya za a raba musulmai ko musulmi da imani da Allah da manzonsa. Wannan shine duk buƙatarsu. Kuma yana zuwa a fanni da dama. In ka duba suna amfani da yawancin malamai suna fassara daban-daban, musamman ma suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa musulmai sun bar addini Saboda sun san in har musulmai na riƙe da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba yadda za a yi ƙarya ta rinjayi gaskiya. To wannan shine tsoronsu a duniya. Su duniya suke nema kuma su suke so su abin nan. Kuma wannan take na wannan muhadara, yadda ya kamata a fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fahimta ingantacce, malam ya yi iya ƙoƙarinsa gurin jawo ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhimmancin bin sunna, da yadda kuma in mutum ya bi sunna yadda Allah maɗaukakin sarki zai so shi. Ya yi bayanai yadda Allah ya zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai, da yadda sahabbai suka rayu musamman a ƙarni na farko, da yadda da juna, da yadda su kansu suka tantance yadda sunna yake, sannan kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a kan sunna bisa kawo misalai da sharha, da kuma in ya saba bisa abin da ya karantar da su ya ƙara musu bayani akan nassin da suka yi kai. Gaskiya malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sake ba mu dama irin wannan yadda za ka daɗa kawo mana bayanai da kuma abin nan. Muna cikin wannan darasi, babban malaminmu ya shigo, Malam Abubakar Muktar, kuma kamar yadda kowa yake gani a gabatarwa da aka yi na wannan muhadara, mai taliki shine babban limamin wannan masallaci, Sheikh Mikail Hassan. Ni kan dama gabatarwa aka ce na yi, kuma na gabatar. Akarmakallahu. To, akarmakallahu, Sheikh Mikail ya ce kai ne kake da ya sauke, in ji alkalin Lakwaje kenan, ya ce ya sauka.
Wai kai ne? Kai yake ne?
Malam zai zo inda, bismillah. Yana nan. Wai taron, wai alkalin Lakwaje ne yana shari'a, sai wani ya tsaya masa akan shi zai ɗau belinsa. Shi ne alkali ya ce, kai ka tsaya masa za ka ɗau belinsa? Ya ce eh. Ya ce to beli fa jaka 1 ne. Ce na sona alkali. To ba zai tsaya ba kenan, ya sona. So Sheikh Mikail ya baka matsayi, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya jagora. Akarmakallah, bismillah. Apparan fes. Wannan daga baya kenan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Sheikh Ali Mamman Shaibu ya gabatar, ni na zo sauraro ne ba ta'aliki ba. A rubuce Sheikh Mika'ilu, babban limami wannan masallacin, shine zai yi ta'aliki. To ya ce a bar min, amma ni da na so ya yi ta'alikin, don ni jiya na yi, shekaran jiya ma na yi. To muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan lacca da Sheikh Shu'aibu Idris ya gabatar, lacca ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Yaya za mu fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan zamanin, kamar yadda malam ya ce. Wato Akwai wasu da yawa wanda an ɗauke su malamai ne kuma ba malamai ba ne. Akwai wanda aka ɗauka sun gane kuma ba su gane ba. To sai suke ɓadda mutane ta wannan hanya ɗin. Babu abin tausayi kamar mutumin da bai fahimta ba kuma yake tamanin ya fahimta. Shi ma bai ɗauka bai fahimta ba, ballantana kuma mai sauraronsa. Ko masu sauraro galibi in zaka ja hadisi ka fassara kawai ka kawo hujja ne. To hujja ko ba ta zama hujja sai in ta zama ilimi. Ma'ana sai in an kafa dalilin a inda ya dace a kafa shi, sai dalilin ya ba da ma'anar abun da ake nema. So da haka suka ce dalili shine ma yusilu ila al-matlubi, wato abun da ko ma yutawassalu bihi ila al-matlubi al-khabari, abun da zai kai ka zuwa ga abun da kake nema. Idan hadisi yana gabar, matsalanka tana yamma, sai ka kafa hujja da hadisin, kaga ba hujja ne akan matsalanka ba. To amma wani bai zai gane ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ambaci hujja da ilimi, ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. ثاني يعد فيه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. Daga cikin mutane akwai masu jayayya cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba, ana nufin ba tare da hujja ba, domin hujja shine ilimi. Da ya zo yana girman kai, yana nuna isa, yana neman a yi muƙabala don ya ɓadda mutane daga tafarkin Allah. Ubangiji ta'ala ya ce Allah ya ce zai kaskantar da shi a nan duniya, sannan kuma a lahira kuma yana da azaba mai raɗaɗi. Wato shi bai da hujja, amma akwai abubuwan da yake karantowa a matsayin hujjoji, kuma da su yake ɗaukan hankalin mutane. Misali yanzu malam ya ambaci Abdul Jabbar. Duk abubuwan da Abdul Jabbar yake yi a wajen wasu fa dalilai ne yake kawo. Yana rusa addinin amma gani ake hujjoji ne. Shi ma kuma ya ruɗu da wannan. Zai tara jama'a dubbunnai yana tafiya ana binsa a baya, yana alfahari, yana takama, yana ganin akan daidai yake, kuma wasu haka suke fahimta, alhalin kuma kuskure ne, ba fahimtan ba haka ba ne. To amma a ƙarshe kamar yadda Allah ta ce duk wanda yake wannan Allah zai jarabe shi da ƙasƙanci a nan duniya, kuma ya ƙasƙanta ne. Wasu yara suka zo suka ƙure shi saboda me? Saboda ba akan gaskiya yake ba, kuma ba gaskiya yake nema ba, kuma alfahari ma yake yi da abin da yake yi. Shikenan ya fito gaba gadi babu mai iya menene na fito yawo gaba gadi babu mai iya jijjiga ni. Sai yara suka jijjiga shi, matasa. To amma fa ka sani har yanzu wasu suna nan akan wannan fahimtar nasa, har yanzu nan maganan da ake yi. Duk wanda yake addini a bisa dalilai waɗanda bai fahimce su ba, wanda muke ce musu mafahim khadi'a, yajibu an tusaha, wasu fahimtoci na kuskure wanda dole a gyara wa mutum. To shi gyaransa yana da wahala. Gara ma wanda dama bai da hujjan ma ƙila in ka tsora shi akan dalili zai bar abun da yake a kansa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ke cewa afaman kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwa'ahum. Yanzu wanda yake kan hujjoji daga wajen ubangijinsa akan ilimi yake bauta Allah ta'ala, zai yi daidai da wanda aka ƙawata masa munanan ayyukansa kuma yana ganin akan daidai yake, yana bin son zuciyarsa? Ba za su taɓa zama daidai ba. Saboda ayyukan ma da mutum yake yi ɗin, in dai akan gurɓatacciyar fahimta ne, ba su da amfani. Allah ta'ala ba wannan yake so ba. Kamar yadda Ubangiji ta ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yasabuna annahum yusinuna sun'a. Zan ba ku labarin waɗanda suka fi kowa asaran ayyukansu ba, su ne waɗanda wato aikinsu ya zama ba mai kyau ba, amma a tamanin su aiki mai kyau suke yi. To Malam ya mana bayani yadda ake fahimtar ingantacciyar sunna, yake yadda ake fahimtar sunna fahimta mai kyau. Don ɗan ƙara mana wani abu tunda lokaci ya mamaye shi. Ni a fahimta na na farko, sai in kana da kyakkyawan niyya ma kafin ka iya fahimtar sunnan ingantacciyar fahimta. Domin idan son zuciya ka kake bi, to ita kanta sunnan ma kana son ta zo ta bi ra'ayinka ne. Da ka karanta ka ga za ka iya fassara hadisi nan a yanda kake so, to da gangan sai ka fassara shi a haka, a matsayin haka hadisin yake. Shi yasa Ubangiji ta yake cewa wattaba'u ahwa'ahum a ƙarshen wancan aya. Yanzu idan ka ɗauki yan bidiya, dama sun kafa aƙidunsu akan ra'ayoyi ne, haka aka kafa musu, haka suke a kansa. To sai suke kalin dalilai saboda matasa da suka taso suke ƙalubalantansu Ahlus sunna, suna cewa ku kawo dalili, ku kawo hujja. To duk inda aka samu wani wuri wanda zai iya ɗaukan wannan fassara na ma'anan abin da suke a kansa, to za su masa wannan fassaran, kuma ba haka ne fassaran hadisin ba. So da haka sai a karkatar da shi saboda ba da kyakkyawan niyya ake son a fahimci hadisin ba. Amma in kana son tsakaninka da Allah kake son fahimtan hadisin, sai Allah ya taimake ka. Ya ga niyyanka, ya ga zuciyanka, sai ya taimake ka akan fahimtansa, kuma fahimta ingantacciya. Saboda wannan abu abu ne mai tsada. Ka fahimci addini ingantaccen fahimta, ka fahimci hadisai manzo sama yadda ya dace a fahimce su, abu ne mai tsada, ni'ima ce babba. To in ba da kyakkyawan niyya kake ba, Allah ba zai taimake ka ya baka wannan ba. Shi yasa da yawa akwai wanda suke ɗora mutane akan ɓata, kuma dalilan suke kawo, amma suna fassara su akan son zuciyarsu. Har ma idan wani ya kawo wani dalili wanda yake rusa wannan, za su iya fassara wancan dalilin ma da son zuciyarsu, su ce sun rusa wannan dalilin, su aibanta shi. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa fahm wa afatu min al-fahmi saqim. Ga magana ingantacciya, amma saboda gurguwan fahimta sai ka dinga aibanta ta. Yanzu akwai wanda suke ganin Masussuka wani jarumi ne, wani gwarzo ne, kamar wani mujaddadi ne Allah ya tada shi, ya taso shi a abin nan, ya tada shi a Najeriya zai jaddada addini. Addini da shekara 1000 da wani abu ana yin sa, kuma rusa addini yake, rusa hadisan manzala sama yake yi. Amma su suna ga wani jarumi ne, ai ga dalilai yana kawa. Amma kuma babu, ba mai ilimi, ilimi ya san cewa ba mai ilimi ba ne. Larabci ya je karanta, larabci ne yake fassarawa da kansa yadda yake so ya rusa hadisan yadda ya ga dama. So dole sai mun gyara niyyarmu. Na biyu, sai mun ji tsoron Allah, sai mun ƙaurace wa saɓon Allah. Idan dumu-dumu kana cikin saɓawa Allah ta'ala, Allah bai zai baka wannan ni'iman ba. Wanda yake dumu-dumu cikin bidi'o'i, saɓanin abin da manzo sama ya zo da shi, ta ya Allah zai masa ni'iman ya fahimci sunna? Yana da wahala. Abu Ishaq Shatibi a cikin Muwafaqat ya ce magabata sun fi yan baya ilimi da fahimtar ilimi. Yace saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ya ce Allah ta manzo sama ya yabe su, ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane wanda suka rayu da ni, sannan masu bin su, sannan masu bin su. To da haka sahabbai sun fi kowa fahimtar addini, su suke kusa da manzala sama, sai tabi'ai, sai tabi'u tabi'ina, haka abin yake tafiya. Yace dalili na biyu kuma saboda sun fi mu tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce ya ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kun ji tsoron Allah, Allah zai sa ku fahimci addini, ku bambance ƙarya da gaskiya. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Sai ce sun fi mu tsoron Allah, to za su fi mu fahimtan hadisi. Ai mun sani Imamu Shafi'i, kamar yadda ake danganta masa, ya kai kukansa wajen Waki'u baya fahimtan karatu. Me ya ce masa? Yace ka daina sabon Allah. Shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa 'allamani bi anna al-ilma nurun wa nuru llahi la yuhda li 'asi. Yace na kai kuka na wajen Waki'u, nace ka abin nan ba na fahimta, ba na riƙe karatu. Yace ka daina sabon Allah, domin ilimi haske ne, haske ba a ba mai sabawa Allah. Imamu Shafi'i mutum ne Mai tsoron Allah. Da ya je wajen Imamu Shafi'i, Imam Malik, a dare ɗaya ya karanta Muwaɗɗa Malik. Imam Malik ya ga basiransa, sai ce: "Ara fika nuran fala tudfihu bil ma'siya." Yace akwai wani haske da na gani tare da kai, kar ka bishe hasken nan da sabon Allah. Ka ji tsoron Allah, za ka zama wani abu. Ya ji tsoron Allah kuma ya fahimci addini, ya zama daga cikin shugabannin addini, yana cikin al'a'imma. In ka ce Shafi, ka ce al'imamu Shafi'i, kamar za ka ce al'imamu Malik, al'imam Abu Hanifa, al'imam Ahmad, al'imamu Bukhari, al'imam Muslim. Ya kai wannan matsayin, ya zama duk abin da yake karanta yana haddace shi. Duk inda ka tare shi zai baka abin da zai baka ilimi. Ya zama malami na malamai. Su Imam Ahmad suna zuwa suna karatu a wurinsa. Imam Ahmad yana cewa: "Idza fataka alhadisu bi uluwihi satajiduhu bi nuzuli wala yadurruka dhalik, wa amma idza fataka aqalu hadha alfata fa inni akhafu an la tajidahu." Hadisi in baka same shi wajen malam ba, za ka same shi wajen ɗaliban malam, duk dai hadisin ne. Amma in hankalin wannan mutumin, Imam Malik yake nufi, fahimtansa ya kubuce maka, ya mutu ba kai karatu wurinsa ba, to ba za ka samu irinsa ba. Tsoron Allah. To mutumin da addini bai dame shi ba, bai damu da bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shirka ma shi yana ɗaukan ta ibada ne, ta ya zai iya fahimtar sunna ingantacciyar fahimta? Bai zai iya ba. So da ka sai mun ji tsoron Allah, mun ƙaurace abubuwan da Allah ta'ala ya haramta kafin mu iya fahimta. Sannan abu na gaba, sai mun fahimci sunnan a yanda magabata suka fahimce ta, wato sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Idan har fahimtansu ya saba da namu, to namun kuskure ne, nasun shine daidai, saboda su suka karɓi hadisi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In tabi'ai ne, su suka karɓa wajen waɗanda suka karɓa. Arrawi adra bima rawa. Galibi wanda ya rawaito hadisi shi ya fi sanin fiqhul hadis din, musamman su wa'incan karni guda uku, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Akan iya samu wani ya ruwaito bai fahimta ba, ko wani wanda ya ba hadisin ya fi shi fahimta, kamar yadda ya zo a hadisi: rubba hamili fiqhin wa laysa bi faqihin, rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Ana iya samun haka, amma da rubban nan littaqalil ne. Akan iya samun wani ya ruwaito hadisi bai fahimci hadisin ba. Akan iya samun wani ya ruwaito hadisi ya karantar da wani, wanda ya karantar din ya fi shi fahimtar hadisin. Ana samun haka, amma galibi wanda ya karɓo hadisi to shi ya fi fahimta, don ya san me yasa ma aka, me sababin faɗan ma hadisin. To fahimtan ka ta saba da ta sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, to ka bi wata hanya daban ne fa, ba hanyar shirya ba. Shi yasa Ubangiji ta lace: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda ya saba wa sunnar manzo Allah sallallahu ya saba wa hanyar magabata, fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da yadda suka yi addinin su, Ubangiji ta ce za mu ƙawata masa abin da yake a kansa din na barnan, ya dinga ganin kaman abu ne mai kyau, a ƙarshe mu je mu ƙona shi a wutar jahannama. Saboda haka idan har ka kaucewa hanyar magabata, to ba gaskiya kake so ba. Shi yasa ake cewa al-ilmu min al-kitabi wa sunna bi fahmi salafil umma, sai ka ƙara bi fahmi salafil umma, ilimi daga Alqur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Amma kai kaɗai ka karanta, kai kaɗai ne abin nan fahimtan ka ne kai kaɗai, a ai kowa ma zai iya fassara kowane abu abin da ya ga dama, musamman ma ka samu wanda ba sa jin larabci ma kwata-kwata. So da haka magabata haka suka fahimta. Kwanakin ba wani ya zo har zaure na, har falo ya zo mini da wasu rubutu, wasu takardu haka, ya rubuta ayoyin Alkur'ani. In ya ɗauka ya zo fatawa ne ko wani tambaya, sai ya zo muƙabala ne. Sai ya ce mini wai wasu ayoyi ne wanda malamai ba su fahimce su ba, suke kuskure wajen fahimtar su. Ina ji wasu a nan suna nan lokacin da ya zo, wai ba daidai ake fassara su ba, kuskure ne. Sai na ce to ya daidai din? Da ya zo ya fara fassara, sai na ga shi ne ba daidai din ba, a kurakure yake fassara, kuma wai dole sai an dawo akan fassaransa.
Da ya gama ya nace, to da Allah kar ka ɓata min lokaci, zan maka tambaya. Aljanu ne suka karantar da kai wannan? Aljani ne suka karantar da kai? To kai, to malam, kaga Malam Ali Mamman ma ya zo wurinsa, ya ce ya zo wurinsa yana da bidiyon sa ma. Na ce aljani ne ya karantar da kai? Wai a'a. Na ce to ai wa'annan ayoyin dukkaninsu suna da fassara na magabata a cikin littafin tafsiri, kuma malamai wannan fassaran suke ɗaukowa su fassara. Kai kuma ka saba wannan fassaran gaba ɗaya, kuma kana cewa akan kuskure suke, kai ne akan daidai. To aljani ne suka karantar da kai? Inda ya ce min eh aljani ne, sai in ce to jahilan aljani ne suka karantar da kai. Su ma aljanu jahilai ne, ba masu ilimi. Don masu ilimi ne ba za su farantar da kai akan kuskure ba. To bayan da za a yi ka duk wasu aƙidu na Boko Haram da wasu 'yan hijira wanda aka yi tun kafin Boko Haram, amma sun yi zamani da Boko Haram. Wani ya taɓa zuwa nan ma tun wancan lokacin kafin ma a yi rikicin Boko Haram, ya zo wuri na shi ma da wasu littattafai wai da wasu fahimtocinsa gurɓatattu cewa akan kuskure ake, dole a kawo ni shi ma ne ta bugawa da shi dai. Dukkan rashin fahimtan sunna ne, ingantacciyar fahimta, rashin koma zuwa ga magabata. Ba da ma ka fahimci addini sai kana da malami, sai kana da malami. So idan mutum karatun jarida zai wa ilimi, to bai taɓa fahimtansa ba. Kamar yadda
Karmakallah, mun barka ma.
Eh to zan na kusa, barin tsaya a nan. Kamar yadda ko haddan abu za ka yi kana buƙatan malami. Yanzu ba haddan hadisi ake yi ba, ga jagoran haddan hadisan nan, kuma kowace halka tana da malamin haddan. To haka nan fahimtan hadisan shi ma yake da malami, fahimtan ilimi gaba ɗaya. Kamar yadda sai an maka training na haddan abu, ka je tsangayan ka ga ya ake haddacewa, wace hanya ake bi, to haka fahimtan ma training ɗinta ake yi a wajen malamai. To ko sana'a ma in baka da malamin ta, ka ga shirme za ka yi, ba za ka ƙure a cikin ta ma. To yau da gobe malamai suna koya maka, kana zuwa ka kaskantar da kanka, su fassara maka nan, su yi nan, ah to ya aka yi da nan na ni na fahimce shi akan kuskure, ai sai ka gane saboda kaza kaza ne. A haka sai kwakwalwanka ta buɗu, yanzu ka samu asasi na fahimtar ilimi, saboda malamai ne suka dinga fahimtar da kai, suna fahimtar da kai har ka zama mai fahimta wanda za ka iya fahimtar da wani. Amma in ka rasa wannan, kawai kai da kanka ne kake fassara don ka iya larabci, to nan ma za ka bata. Wa man lam yushafi aliman bi usulihi fa yaqinuhu fil mushkilati zununu. Duk wanda ba malami ne ya bashi ƙa'idodi da asali na iliminsa ba, to inda yake da yaƙini ma shakka yake yi. Don za a ga wani da yaƙini ne yake ganin haka ne ayan nan take, haka hadisin ne yake, yana ga zai iya bugawa da kowa a duniyan nan. Sai ka zo kamar tambaya ɗaya, sai ya zama kashi 100, a kashi 70 cikin 100 yanzu ka jefa shi a cikin shakka, saboda ba malami ne ya koya masa ba. Amma malami ne ya fahimtar da kai, ka gane, sai ka ji wancan malamin ma daidai haka ya fassara, haka ya fahimta, wancan ma haka malamin ya fahimta, wancan haka. To kullum ƙara yaƙini kake yi. Ta yaya za a ce haka ne dukkaninsu sun fassara haka, kai kuma ka dinga jin ba daidai kake ba? Amma in kai kaɗai ne ka fassara kanka fa, ta yaya za ka iya samu yaƙini? Ba za ka samu ba. So da haka jahilai su suke tamanin wai ba sai ka buƙaci malami ba kana iya fahimtar ilimi ko addini, bai yiwa. Kamar yake cewa ya zumnul ghamru anna al-kutuba tahdi akha fahmin li idraki al-ulumi wa la yadri jahulu bi anna fiha غوامض حيرت عقل الفهيم إذا رمت العلوم بغير شيخ ضللت عن الصراط المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تكون أضل من توما الحكيم. Idan ka ce za ka yi karatu ba malami, to bata za ka yi, sai ka fi tumal hakimi bata. Wanda ya fassara alhabbatu sauda dawa'un min kulli da, habbatu sauda kuwa san shi wani ƙwaya ne na tsiro, yana maganin kowane ciwo, haka hadisi yake. Shi ko da ya zo sai karanta alhayyatu sauda dawa'un min kulli da, shi kaɗai shine malamin kansa, sai karanta shi baƙin maciji yana maganin kowane ciwo, sai dinga yanka baƙin maciji yana ba mara lafiya suna mutuwa. Kai batan da tafi wannan. Amma da wurin malami ne, da zaran ya ce alhayyatu sauda, sai malami ya ce kai kai kai, alhabbatu sauda dai, ko ba digon sai ce sa ɗigo, alhabbatu sauda ne, kaga sai ya gane. To galibi in ka ga mutum ya zama ɗan rikici a addini, mai kwashe-kwashe, mai fassarori wanda ba su da asali, to da kansa ne yake karantar da kansa. Kawai shi yana ganin kawai ya samu hujja ya iya, kuma alhalin bai iya ba.
Saboda ya iya Larabci. Lallai Larabci yana da kyau, amma shi kaɗai baya wadatarwa. Ba don haka ba da sai Larabawan nan su fi kowa ilimi, amma za ka je ka samu jahilai a cikin Larabawa. Ai Larabci yare ne. Yanzu duk wanda ya iya Turanci shikenan ya zama likita, saboda da Turanci ake karanta likitanci ko kaɗan. To don da ana karanta addini da Larabci, sai zama duk wanda ya iya Larabci ya zama malami? Bai yiwuwa. Shi yasa galibi in ka lura yan bidi'a Larabci suke karanta. Ko a jami'a ka je, za ga Larabci ne galibi, ba Islamic studies suke yi ba. So da ka Ahlus Sunna su suka damu da karanta shari'a da karanta abubuwa na addinin Musulunci da sauransu, da hadisai da sauransu. Shi yasa suke fahimtar addini ingantacciyar fahimta. Wayancan dai kaga suna ta bin son zuciyarsu da sauransu. To muna fata Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana fahimtar addini. Wannan babban malami Sheikh Shuaibu Idris, wanda ya zo ya ba mu lokacinsa zuwa, ina ji ya kai kwana 5 a gari na turan Laraba, kuma ina ga program ɗin ya ƙare. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, ya mai da shi gidansa lafiya, da shi da kuma abokanen tafiyansa wanda suka shirya wannan daura. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan daura ta haddace hadisan manzala sassama ita ta haifar da wa'annan laccoci da aka yi. Ubangiji subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda ya zo sauraro nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya haɗa mu a cikin rahamarsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai kai zaka yi an gama ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.